Kuma tana son ta yi tafiya zuwa ko garin su ne ko dai wani wuri a gobe Talata. To idan ta fito da rana ke nan ba ta kai magariba ba. To wannan na nufin itikafin ta ya lalace ko alama itikafin ki bai lalace ba. Har kullum ibada tana da siffa ta kamala, tana da siffa ta wadatarwa. Idan an ce ibada ta wadatar, wato dai an samu dai satisfy kenan ko, wato wannan idan ka cika sharuɗan da ba sa warware itikafi. Amma cikar kamalar itikafi shine ka shiga lokacin da Annabi ya ce a shiga bayan sallan asuba kenan, ka fita lokacin da Annabi ya ce a fita bayan sallan magriba kenan. Idan ka shiga ba lokacin asuba ba, itikafin ka yayi. Haka in ka fita ba bayan sallan magriba ba, shi ma itikafin ka yayi. Musamman kuma idan mutum ya kasance yana da wata larura. Don haka kya iya fita cikin itikafin ki gobe da safe ko ƙarfe 12 na rana ko bayan sallah azhar, babu komai a kanki, kuma itikafin ki yayi. Muna fata Allah ya baki lada a kai. Wannan kuma tace ta kasance tana saka gashi irin wanda ake sowa a kanti, tana ado da shi, amma mijinta ne yake so. Ya halatta ko bai halatta ba? To saboda haka wannan bai halatta ba. Sanya gashi, mace ta yi ƙarin gashi, wannan tana cikin waɗanda Annabi ya la'anta a cikin hadisi. Gashin roba ne, gashi ne na rama, gashi ne na yakuwa, ko ne ta samu ko masa tanti ta jona da gashin ta, wai dan a ce ita mai gashi ce, haramun ne ta aikata. Ko da yardan miji ta yi wannan abin da ya zama haramun. Abin da ya kamata ki yi shine sai ki tsaftace naki na gashin, ki iya ado, ki yi komai da komai da zaki ɗauki a mijin kewa, amma ba sai kin yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ba. Lokacin da muka saba farawa. Ana faɗa ku yake ko mu faɗa ba. Sannan kuma abin da ya shafi wata baiwar Allah kuma sun je ta rubuto take nasin cewa mijinta ne suna tare da ita tsawon shekaru, sai kuma zo mata su yayi ya amarya. To da ya amarya sai yake fifita ita amaryar a kanta, sai da wani lokaci ba baya rabon kwana da ita, tafiya ta kama shi ya tafi da amarya, ita kuma ya ƙyale ta. Shin wannan abin da yi ya kyautu ko bai kyautu ba? Abin da kuke kenan. Da Allah jama'a ya kyauta? To kin ji a nan masallacin ba duk mun yi ittifaki bai kyauta ba. Saboda haka mijin da yake wannan zalunci ce, bai kamata namiji mu'amalanci matarsa a wajen wannan. Wajibi ne tabbatar da adalci game da matanka ta fuska guda huɗu. Fuska ta farko, abin da ya shafi ci da sha, irin nau'in abincin da za ka ba watan shi za ka ba watan. Ta fuska ta biyu, abin da ya shafi sutura, irin abin da ka ɗinka watan na sutura irin sa ne kuma za ka ɗinka wannan ta fuskar daraja ko da launi ya bambanta. Sai kuma ta fuskar abin da ya shafi matsuguni, irin ɗakin da ka ajiye wancan shi za ka ajiye wannan, gida mai daraja da ka ajiye wancan shi za ka ajiye wancan. Sai abu na huɗu, abin da ya shafi rabon kwana da kuma saduwa, wannan gargaɗin kwanan da ka biya wancan shi za ka biya wancan. Waɗannan ababen guda huɗu su ne abin da Allah ya wajabta adalci a kai ga dukkan mutumin da yake da mace sama da ɗaya. Don da wannan sauran ba a wajabta maka adalci ba. Ba yanda za a yi ka iya daidaita son su da ke cikin zuciya, yadda kuke son wance haka kuke son wance, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harasta. Amma dai daidaita su ta waɗannan ababe guda huɗu ya zama wajibi. Ba yanda za a yi ka daidaita su, adadin yadda za ka yi wannan magana ka ce haka za ka yi wannan magana, adadin yadda za ka yi wannan dariya ka ce haka za ka yi wannan dariya. Mutum ba zai iya wannan ba. Inda aka ce ka yi raba daidai shine wancan fuska guda huɗu. Da haka ya kamata dukkan mutumin da Allah zai mace sama da ɗaya, wajibi ne kan su yi adalci a tsakanin su. Muna fatan wannan bayan Allah zai adalci ya gyara halayyar da ke tsakanin ki da shi, ke kuma ki yi haƙuri ki ci gaba da masa wa'azi ko ki ba wanda yake zai iya jin maganar sa ya masa gargaɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Tambayar ta farko yana tambaya me ya matsayin sallar mutumin da ya salla a gaban liman. Asali dukkan masallaci ana son ya salla ne a bayan liman, sai in ya zanto bayan liman babu wuri, duk wuri ya cika, sai aka yi sahu a gaban liman saboda larura, to babu laifi. Amma idan akwai wuri a bayan liman, to a irin wannan lokaci baya halatta a yi sallah a gaban liman. In ko babu wuri, to sai aka yi sallah a bayan liman, a gaban liman, to babu komai.
Tambaya ta biyu ya ce a maimaita masa addu'ar da aka ce annabi ya umarci Aisha ta rinka yi idan ta dace da daren Lailatul Qadri. To ina mamaki ƙwarai da gaske a ce mutum ya kila ya azumin Ramadana sau 10 amma bai taɓa riƙe wannan addu'ar ba har yau. Wani ya yi sau 15, amma wannan addu'ar mafi sauƙi cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ce mutum bai taɓa rikewa ba. Duk cikin zikiran da Annabi zai koyar da al'umma su yi ko addu'o'i za a ga suna da saukin karantawa. To amma ragwancin mu sai sa mu kasa yi, ragwancin mu sai sa mu gajiya wajen yin su. Abinda Annabi ya ce mutum ya ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ma'anarta, ya Allah lalle kai mai afuwa ne, mai rangwame ne, wanda akan iya maka laifi ka ƙyale ba tare da ka kama mutum da laifin ba. Tuhibbul afwa, kuma kakan so bayin ka so ma su zama haka, in an yi musu laifi su yafe su yi rangwame ba tare da sun ce sai sun ɗauki fansa ba. Kana son haka, don haka fa'fu anni, saboda haka ina fatan kai mun afuwa, ina fatan kai mun rangwame cikin kurakuran da na yi waɗanda suka gabata. Wannan a taƙaice shine ma'anar wannan addu'a da kuma lafazinta. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Amma ya kamata ko in ce ya wajaba mutum musulmi mace ko namiji, kowace irin sana'a yake yi, ko ɗan kasuwa ne, ko mai aikin gwamnati ne, ko soja ne, ko ɗan sanda ne, ko ma wace irin sana'a yake yi, kar ya kasance yana sakaci wajen koyon addininsa. Yanzu duk labaran duniya idan aka tambaye ka, ka san me ake ciki, ka san ya gabas ta tsakiya ta kwana, ka san me ake a Northern Ireland, ka san me ake a Ingila, ka san siyasar America, wani hatsari yau Bill Clinton ya shiga ciki. Duk waɗannan ka kiyaye su, ka haddace su. Amma addu'a karama daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya kasa kiyayewa, akwai abin kunya a cikin wannan ƙwarai da gaske, akwai abin takeici ƙwarai da gaske. Wato ɗan mulkin mallaka sun yi ƙoƙarin kawo aƙidar fasulud dini an daula, raba addini da rayuwa. Sai kasance addini an masa wata da'ira kankanuwa, kuma waɗanda suka san shi su ma aka mayar da su kamar waɗansu mutane waɗanda suke suna da takassus, suna da ƙwarewa ta fuskar addini, kamar yadda aka samu waɗansu masu ƙwarewa ta fuskar siyasa, kamar yadda aka samu waɗansu masu ƙwarewa ta fuskar sciences, kamar yadda aka samu masana ta fuskar economic, aka samu masana ta kowace fuska. Haka sai aka ƙyale addini kamar ɗaya ne daga cikin fannoni na rayuwa a can gefe guda, ba lalle ba ne wai sai mutum ya iya shi. Idan ka ɗauki sanin tattalin arzikin ƙasa, don baka san addini ba komai, matuƙar ka zama masani ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Idan ka ɗauki sciences, ka zama ɗan sciences, babu komai ko da baka iya kulhu wallahu ba, saboda kai ɗan sciences ne. In kai soja ne kuma dama mutum ne daban. Har ma in kana da magana da mutum yana mayar maka da martani, suka ce ya ina magana kana magana kamar mutum da mutum, wato kai daban ne saboda ka sa kaki kawai. Haka yi mutum ma'aikacin gwamnati ne, saboda haka shi ɗan boko ne, babu ruwan shi da harkar da ta shafi addini. Wannan shine abin da turawan mulkin mallaka suka yi ƙoƙarin dasawa kafin su bar ƙasashen mu, kuma sun ci nasara mai yawan gaske wajen ƙoƙarin rudar da mutane ta wannan fuskar. Sai ga mutum ɗan kankanin abu cikin addinin sa bai sani ba. Da haka gaskiya wannan abin kunya ne matuƙa ƙwarai da gaske. Kwanaki na ba mu labarin wani likita a wani ɗan Faransa wanda na ce ya musulunta cikin shekara 2 ya haddace Alƙur'ani mai girma, yana jin harshen Larabci. Haka wata rana ba ni da lafiya a Madina, sai aka kai ni asibiti. Da wani likitan ido ya ce ai za a yi wa ido na operation, amma ba mai matsala ba ne ba. Da haka ina zaune ma cikin minti 40 ko 50 zai iya kammalawa. In zauna in dai na shirya shi kenan ya saurare ni. Sai muka shiga ofis ɗinsa, sai na zauna, ya ci gaba da aiki kamar yadda saba. Sai yake tambaya ta A wani department kake a cikin university? Sai na ce masa ina department na Quran da Islamic Studies. Sai ce ka haddace Qur'ani? Ne ce eh. Sai to Allah ya taimake ni, da Allah ka saurare ni, zan rinka karanta kai mun gyara. Yana yi mun aiki yana karatun Qur'ani, sai dai karanta izu 15, ko kuskure ɗaya bai ba. Likitan ido. To mun ga nan likitan ido kila bai yi alwala ba saboda bata shafe shi ba. Wancan likitan ido wani irin hafizin Qur'ani kuma likitan ido, mutumin ƙasar Egypt. To me yasa mu likitocin ido ba za su haddace ba Qur'ani? Me yasa injiniyoyi ba za su haddace ba? Me yasa lecturori a university? Me yasa civil servant, manyan jami'an gwamnati ba za su dawo ba da karatun Alqur'ani? Na yadda akwai masu wannan kwazon a halin yanzu, amma adadin yayi kaɗan ƙwarai da gaske. Addini kar ka mai da shi tamfar wani fanni daga cikin fannoni na ilimi wanda in mutum ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya bari.
Mai tambaya ta farko abin da take cewa mijinta ya yi tafiya ya barta kusan tsawon shekaru 3 bai dawo ba, kuma babu labarin inda yake. Ta iya zuwa kotu domin a bata takarda? Gaskiya ne, za ta iya zuwa kotu domin alkali ya binciki wannan labarin ya tabbatar da gaskiya ko rashin gaskiya, ya binciki kuma yan uwan mijin labarin a ina yake, yiwuwar samunsa ko rashin yiwuwar samunsa, don ya yanke hukunci. Amma ba a cikin za ta ɗauki hukunci da kanta ba, ko iyayenta su ɗauki hukunci da kansu su ce sun kashe aure, ba su da wannan damar. Ita ma kuma ba su da wannan damar. Dole kotu ce take da wannan damar ta kashe auren mace idan mijinta ya yi irin wannan tafiya wadda ba san inda yake ba. Wannan kuma take cewa ita ce ta haifi jariri sai ya kasance ta haife shi da kaciya. To yanzu wai sai an sake masa kaciya nan gaba ko ba bukatan a sake masa? Ba wani bukatan a sake masa. Idan kuma ke zai zanto kawai rauni za a ji masa a zalunce shi. Inda dai Allah ya karrama shi tun yana ciki da wannan, ba wani abu kuma da za a ce a sake masa. Kuma ku fahimta, kada ta haifi mutum da kaciya ku ɗauka wani sabon abu ne. Ba wani sabon abu ne ba da yake faruwa. Hatta a cikin kafirai an samu waɗanda aka zo su da kaciya. An fahimta ko? Ganin damar Ubangiji ne ya haifo ya tsara abin da yake so cikin halittunsa. Kun ji irin tambayoyin da nake jiya karku. Mutum ne ana kiran sallan asuba yana ji sai ya ja bargonsa yin shiru, ne hukuncinsa? Na tabbatar ka san hukuncinsa. Sai ka je ka masa wannan hukuncin da abin da ka sani. Kila dan uwanka ne mai itikafi. Ne? Kai. Akwai mota mai lamba kamar haka AA 132